Sura ce ta buɗi. Allah ya yi mana buɗi, ya ƙara faɗaɗa addinin musulunci. Kullum sai ƙara faɗi kuma yake yi. Duk inda ka je za ka ga, yau ma nake ji a BBC ana hira da wasu inyamurai ɗazun nan, wani masallaci na inyamurai a Enugu, suna faɗan yadda suke sahur da kiran sallah ta asuba da yadda suke wa'azi da komai. Ɗazu nake ji a BBC. Ina da Sardauna ya rayu, tafiya, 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 na zama da ya kai bakin ruwa. Amma mun kasa mu yanzu, sai faɗa tsakanin, sai surutu, sai hayaniya. Eh, mutum ya yi cashiya a kabara kamar ana ihu, ka ji gurin karatu kamar tare yin siyasa. Ko me suke cewa? Oho. Ai in za ka kira Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Waɗancan na da, idan wani ya irin wannan kabar da kai, faɗuwa yake ya mutu. Jazba mutu kama fa sai faɗi. Kai kai kabar irin ka kalau kana kallon ɗan uwanka kana wani harare harare kamar munafiki. Kabbara ana yin ta ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah zuciya take kyau ta daɗi. Da ambatan Allah ake wanke zuciya da magogi. Magogin wanke zuciya ambatan Allah. Annabi bayan wahala ya sha wuya, amma bayan wuya mai daɗi. Yanzu duk waɗanda ya kira sun tafi aljanna. Allah ya kai mu ma. Me matsayinsa?
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله
شهيدا. هو الذي، Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda ya aiki Annabi Muhammad bil huda, kuma aiken ba wajen ba, akwai annabawa da ake aiko su iya garinsu. Akwai annabawa amma ba a aike su ba, kamar yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, annabawa ne amma ba a aike su ba. Amma babansu an aike shi, ɗan uwansu Annabi Yusuf an aike shi. Kuma wallahu a'lam. To akwai annabawa, to amma shi Annabi Muhammad, Allah ya aike shi ne duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Kaffatan, babu inda saƙon annabi bai je ba. Kuma wa ma arsalnaka illa rahmatan. Allah ce mu aike ka ba sai rahama ga talikai, rahama, annabin rahama. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Ga wata girmama, wannan Allah ne ya girmama shi. Wannan ayoyi ne na girmamawa. Huwa allazi arsala rasulahu. Allah shine wanda kage ya ce rasuluhu, bai ma kira shi, bai ma faɗi sunansa nan ba, amma a gaba zai faɗi sunan ƙarara don a gane waye. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiki manzansa da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, liyuzhirahu ala dini kulli, dan ya ɗaukaka shi akan kowane irin addini, ya yi ƙololiya ta babu duk wani addini da aka kawo. Ƙur'ani, tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Ko Al-Qur'an, manzon Allah, tabarakal ladhi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sauka da Al-Furqan, abin da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, ala abdihi, ga bawansa Annabi Muhammad. Annabi yana so ka ce masa Abdullahi, ina son wannan suna. Ka ce masa Abdullahi ba? A, Annabi yana son wannan suna. Allahu akbar. To tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi wa Annabi Muhammad wannan tukuici, ya masa wannan baiwa. Kamar da nake faɗa jiya, wannan soyayya ta Allah da manzo Allah sai dai mu shiru. Eh, mu bi shi kawai. Allahu akbar. Allah shi ne masu cewa wai dodo ne yake wa tsafi. A, ai wannan kalma ma bai kamata kai musulmi ka faɗi wannan ba. Mu da Kiristoci, ai dodo ne muke wa tsafi. Mu da Yahudawa, ai duk Allah muke bautawa. A'a, kar ka je kai tuntuɓe. Akwai kalmar da mutum zai faɗa bai san hatsarinta ba, zai nutso tsawon tafiyar shekara 70 a cikin wutar jahannama. Kai hattara. Eh, in ka je dai taro, ka tsaya ka ga me ake nufi da taron. Idan an ce ka yi magana, Ka tsaya akan lam yalid wa lam yulad. Kar ka yadda ka tsaya akan inna dina inda Allah al-islam. Malam na fa gaya mana, walan tarda anka al-yahud wala nasara. Malam, ba fa zai yiwu ba wanda baya sallah ya so mai sallah. Allah fa ya raba. In kuka za ku yi munafunci ku dinga bin su, ya rage naku. A'a, in shugabanka ne a ma'aikata, Kirista ne kai musulmi, shugabanka ne a ma'aikata, ba laifi ba ne ka bi, kai masa biyayya. Ta mai ubangidanka ne. Ba zai hana ka sallah ba, in za a yi coci ba za ka hana zuwa coci ba. Kuma soyayya kar ka sa ta a zuci kamar yadda kake ƙaunar musulmi masallaci. Shi ba baya ƙaunar ka. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakunu sawa. Allah ya ce so suke ku zama kafirai kamar yadda kuka kafirta don ku zama daidai a wutar jahannama. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya. Allah ne bai faɗe su. Wane kwana za ka yi? Wani suna zaune a wajen kai wanda zai ku wanda kuka yi imani da Allah, kar ku riƙi waɗancan da suke yahudantaka da kuma nasara. Haka za a karatu? Don wani ya zo ya zauna a wurin? Ka faɗa in zai shirye shirye, ba zai shirye ba, lakum dinukum waliya dini. Amma sam, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Kar ku riƙi Yahudawa da nasara masoya. Allah ne ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu. Ba ku ganin kwana biyu abin da suke wa Larabawa musulmi? Sai da Ramadan ya motsa akan mutum kusan kashe wajen mutum 200 da wani abu. Musulmi 200 da wani abu, maza da mata da yara ƙanana. Yahudu. Kuma suna da mutane ko ina. Kada ka yi mamaki ma suna da wakilin su a nan. A kake mamaki. Ka san wanda yake wurin? Ba'duhum awliya'u ba'd. Junansu masoya juna ne. Wa man yatawallahum minkum. Allah ya ce duk wanda na ga yana ƙaunar su, fa innahu minhum. Tare za su tashi. Na? Inna Allah la yahdi al-qawma, Allah Tabaraka wa ta'ala uquba yake, baya shirye da mutane azzalimai masu ƙaunar Yahudawa da Nasara. Ga sharri duk sun bugo mana. Da wani sex education za a koyar a makarantu. To yanzu ma sun turo mana shi a wayar hannu. Ba abin da ba a turo mana ba. Sun turo mana abubuwa a cikin fina-finai, a wane ne duka. In kana kallon Makka da Madina, da an gama sallah sai ce juya gurin wasa. In kana kallon sai ce kalli kokawa. In kana sai ce kalli fim ɗin Indiya. Ka sai ka ga wata mace ka ce, "Kai, wannan ba dama." Ita ma matarka in ta ga wani namijin ta ce, "Wannan ma ba dama." Eh, 50-50. Kai ka ganta ka ce ba dama, ita ma ta ga wani ta ce ba dama. Kuma duk ba ku da dama. Allah kiyaye mu. Sun shigo mana ta ko ina ma. Allah shine ya aiko Annabi Muhammadu da shari'a wa dinil haq liyuzhirahu ala dini wa kafa billahi shahida. Allah ya isa shaida. Amma kai ka karyata, Allah ya isa shaida shi ya aiko Annabi Muhammadu. Ga sunansa nan ma zai faɗa. Mai ya ce?
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Nahum Muhammadur Rasulullah. Ta wata rana muna cikin haramin Madina, wani na karatun Qur'ani ya zo nan, sai muka ce sallallahu alaihi wasallam, sai aka dinga kallon mu. Bayan an yi sallama, sai ce halalun, halalun. Eh, halalun din ma lun. Insha Allah, Muhammadu Rasulullah. Sai na gefe da ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kaji amsa. Sai ya shiru. Suna nan waɗansu malam ba sa ganin girman annabi. Kawai ɗauka suka yi, ya kawo saƙo, ya tafi sa, kai ma kai ta kanka. Ina Muhammadu Rasulullah. Wanda ya ƙarasa na tabbata ya samu lada.
Wallazina ma huwa ashiddaw 'alal kufar, wanda suka yi imani da Annabi Muhammad, wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama masu tsanantawa ne ga kafirai. Aha. Na ruhama bainahum, masu kuma tausasawa tsakanin. Duk inda wani musulmi yake ya ji labarin ɗan uwansa musulmi, sai ya tausasa masa. Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله، يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه، فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا
عظيما. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Ka gan suna ruka'an sujjada, masallata ne, suna ruku'u suna sujjada, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim, alamansu a fuskokinsu, min athari sujudi, akwai alamar sujjada. Manzo Allah yana gane al'ummarsa ranar alkiyama da wajen gurabin alwala da sujjada. Annabi yana gane mu, mun fi kowa kirkiri a filin alkiyama. Tun ma ba a yi hisabi ba za a gane kirkirin al'ummar Annabi Muhammad. Zalika masalun fi Taurat, haka nan sun kwatankwacin siffofin al'ummar Annabi a Taura da Linjila, kazar'in, kamar shuka ce, akhraja shat'ahu, ta fito, fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqi. Da kaga farko sahabban Annabi Muhammad ai ɗaiɗai ne. In ka shuka shuka yanzu za ta ɗan fito da ciyawa, in ta fito da ciyawa ta dinga ɗan ɗagawa haka, iska tana ɗan ɗaukar ta, tana miƙewa, sai ga ta fara kara, tana tafiya, sai ga kara ya kumbura, ta miƙe. Shi kansa manomin wanda ya zo shuka ta ba shi sha'awa. To sahabbai na Annabi Muhammad sun fito suna ɗan kaɗan, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suka miƙe, suka zama tukiya ce ƙarfi a ƙasa. Kara ya miƙe, abin da ya fito daga sama, suka yawa, zangarniya ta fito ta yaɗu. Addinin Musulunci ya yaɗu. Sahabban Annabi sun yi ƙwari, ba sa jin tsoron komai. Da kwa ɓuya ake in za a kira sallah. Sai Sayyidina Umar ya shiga addinin Musulunci, ya ce, manzo Allah ya ce, musulunci ya cika da shigar Umar, musulunci ya cika da shigar Umar. Kazar'in akhraja fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Musulunci ya yi ƙarfi yanzu, ko ina la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai dai su mutu da bakin ciki. Wa'adallahu allazina amanu, Allah ya wa waɗanda suka yi imani alkawari, suka yi aiki na gari, magfiratun ko magfiratan, gafara, gafara, ajran azima, da lada mai girma in alkiyama ta tsaya. Allah sanya mu cikin waɗanda kake gafara. Sura ta ƙare, kuskuren da muke ciki Allah ya yafe mana, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu iko faɗin, Allah ya ba mu ladan da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Wannan sura ana kira da sura ce ta cikin gida.
Tana magana akan gidan Annabi Muhammad, iyalansa, kuma tana magana akan a yi ladabi ga sunan manzon Allah. Ko kira mutum zai yi, na gaya maka nan, idan kana da ɗa mai suna Muhammadu, kar ka ce Muhammadu, in ya ce an ka zage shi. A'a, ka ga girman Annabi. Akwai wani bawan Allah, gwamna ne, ana masa laƙabi da sunan garinsu. Yanzu idan ka faɗi wannan sunan kai zagi a wajen mai bin sa, ba kyauta ba. Laƙabi manzo Allah Abul Qasim, kar ka zagi Muhammad. Eh, Allah ka yi haƙuri saboda girman sunan. Allah ya girmama sunan, mala'iku suna ganin girman sunan, yan aljanna suna ganin girman sunan. To Allah, in mai suna Muhammadu, kar ka yi wani abun asha yadda wani zai gaya maka bakan magana. Don Allah ai haƙuri. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda ku imani, to la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku masu imani, kada ku yi wani abu ku wuce, ana cewa wuce makaɗi da rawa ko misali yadda Bahaushe yake faɗi, a ko riga malam masallaci. Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba, ka riga Allah da Annabi. A'a, mutum yana sallah ka kira shi kafiri, ka kira shi mushriki, da sunan wa'azin musulunci ka ce kar a aure sa don yana salatul fati, kada a aure sa. Wanda ya halatta ka aure ka aure Yahudiya, ya halatta ka aure Nasara. Ta zauna ba ta sallah, kai kana sallah. Ba Yahudiya, ba Nasariya ba ta sallah, kana sallah, ya halatta ka aure ta. Amma aka ce kar ka aure yar mai salatul fati, wanda zai ce Allahumma ya Allah salli, kai daɗin tsira, ala bisa ga sayyidina shugabanmu Muhammadin, shine Annabi Muhammad, alfatihi lima ughliqa, mabudin abin da yake rufe. An rufe abubuwa da yawa da Allah ya aiko manzon Allah ya bashi mukulli ya buɗe ƙofar rahama, nabiyur rahmati. Alfatihi lima da can baka san Lailatul Qadr ba ma sai da ya zo. Wannan sallolin biyar baka san su ba sai da ya zo. Arfa, Muna, Muzdalifa baka san su ba sai da ya zo. Inna fatahana laka fatahan mubinan baka san su ba sai da ya zo aka gaya ma matsayinsa. Kuma nan aka ce ma huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kulli kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Al-fatihi lima ughliqa, mabudin abin da yake rufe, wal khatimi lima sabaqa, cikamakin wanda suka wuce tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Isa. Da Annabi ya zo sai ya liƙe, ya ce kwatankwaci na kamar gini ne, aka yi gini babba, aka gyara shi, aka gyara, amma ba sa wani tubali guda ɗaya ba ko bulo. Masu kallo suka zo suka ce kai, wannan gini ya yi kai, to wai me yasa ba a sa wannan bulon ba ne don ya ƙawata ginin gaba ɗaya? Annabi ya ce to ni ne, Allah ya cika manzanci da ni. Kuma ya ce al'ummarsa wajen ƙauna da soyayya kamar hannu ne, kamar wani abu ne ya samu jiki, kama sallar jasadi, kamar jiki ne idan wani abu ya samar duk jiki sai ya ɗauka gaba ɗaya. Yanzu mai ɗan kankare wani lokacin ko magana baya so, sai tashi ta yawo, kafa tana yi, ido na yi, bakin yana yi, kunne yana yi, saboda mai an taɓa ɗan yatsa. Haka ake so duk musulmi mu zama. In an taɓa ɗaya cikin mu duk an taɓa mu, in an taɓa ɗaya cikin mu duk an taɓa mu. Amma zuba haka muke ba. Ya wanda zina amanu, ya kwanda ku imani da Allah, kuka yarda da littafin Allah, la tuqaddimu amran aw fi'lan bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ku aikata wani abu ko wani aiki a gaban Allah da manzon Allah sai abin da Annabi wa ma atakum rasulu. In Annabi ya kawo muku karɓa, wa ma nahakum anhu, in ya ne ku hannu. Wannan aya da malam zai ja tana nan akan kabarin Annabi a rubuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana duniya da yana kwanciya kabarinsa, Wajen ladabi daidai yake a yi maka. Wata rana ana buga tanti, irin tantin nan da ake bugawa, sai a sai da Aisha ta labar ce, kai, kar ku cuci manzon Allah da buge-buge, yana fa kabari. Amma Aisha ce, kar ku cuci annabi da buge-buge, ƙarar da yake na ba bai kamata ku yi ƙara irin wannan gaban annabi ba. Kuna ji, ba ma shi ba, kai ma an kana kabarin kana ji. In wani maka sallama yana gaishe kana ji, yana ma addu'a kana ji, ya yi kuma daga wata duniya an kawo ma, balle ya zo kan kabarin ka ya tsaya kana ji, balle manzon Allah. To, ya yi wallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم، لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له، ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم، أن تحبط أعمالكم وأنتم لا
تشعرون. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da Annabi Muhammad, ga doka nan: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kar ku kuskura, kar wani ya daga muryarsa in annabi na magana. Kowa ya shiru ya nutsu. Sahabban annabi, idan annabi na magana, kansu a sunkuye yake, kai ka ce mai tarkon tsuntsu ne ya ɗora kejin a kansa, kuma tsuntsun ya hau amma bai fada ciki ba. Yaya shiru? Sai ya shiru har da tsuntsun ya fada ko? Suna zama gaban annabi fiye da haka saboda ladabi. Me da haka da cewa wai ba za ka durƙusa wa ubanka ba, kar a durƙusa wa uba, kar mata ta tsuguna wa mijinta, kar almajiri ya durƙusa wa malaminsa, ko wannan bauta ce? Wani irin bauta? Wani irin bauta ce a durƙuso? Me ya kawo bauta a durƙuso a wani karatun? Me ya kawo bauta a tsuguno? Menene ya kawo bauta a sunkuyo? Ko sujada ma sharaɗinta sai hanci da goshi ya sauka ƙasa. Kuma wa kake wa? Allah. Allah kake wa. Innamal a'malu binniyat. Kar ku daga murya. Akwai wani bawan Allah ana kira Sabitu dan Qaisim, irin mutane ne masu ƙato murya. Sai ce, ni dai wannan abin da ni ake, ko kuma wataƙila ina cikin waɗanda Allah zai fushi da ni. Ko ba wai gida ya je ya zauna, ya ƙi fitowa zuwa gurin manzon Allah don gudun kada ya ga irin mutane masu ƙatuwar murya ba sa iya magana a hankali. To bari in fassara dai ayat tukuna. Allah ce kar ku daga murya ku akan muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawli. Sannan kuma wajen magana kar ku dinga faɗar sunan annabi ka jahar ba'dukum li ba'd. Kar ku yadda ɗayan ku ya dinga magana a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama na ce ya Muhammad, ya Muhammad, Muhammad. A'a, wannan ne ya sa idan za mu yi salati muka ce Allahumma salli ala sayyidina, shugabanmu. Gogon naka sai ya ce sai dai ka ce Muhammadu. To in annabi ne aka ce masa ya Rasulullahi, yaya za mu yi maka salati? Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Shi haka ya faɗa, Muhammadin. Amma kai a matsayinka, kai a matsayinka ya kamata ka gaya masa haka? Ba shi da lambar girma. Idan mutum yana da anini guda uku a nan, in soja ne mai sunansa? DSP. In ka ɗora ma kwaɗo, superintendent ko? In ka ƙara masa anini ɗaya, chief superintendent. In ka ƙara, ka cire kwaɗon, ka cire aninin, ka sa masa wani abu mai kama da kibiya haka, ya zama mai assistant commissioner. In ka ƙara masa ɗaya anini, ya zama deputy commissioner of police.
Idan ya ci gaba sai a cire aninin, sai a sa masa wannan iri biyu. In ɗan sanda ne, in soja ne ya zama major general. Kira shi da sunansa mana. Ya zo unguwarku. Ja a wani ɗan dawo ne? A wani. A wani. Har ba kyauta ba. Ko kuwa a reni ne. Ka ba manzan Allah girman da Allah ya bashi. Ka ba annabi girman da Allah ya bashi. Ko annabawa da Allah yake ce musu, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Isa, ya Musa, ya Suleiman, Dawuda. Allah ne ya isa ya faɗa haka. Amma kai sai dai ka ce Annabi Dawuda alaihi salam, ko Annabi Suleiman alaihi salam. Allah ne kawai ya isa ya ce ya Dawuda, ya Dawuda. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya isa, amma kai sai dai in Alqur'ani zaka faɗi Dawuda ɗin Alqur'ani. Amma in dai Annabi Dawuda zaka kira, sai ka ce ya Annabi Dawuda kuma ka ce alaihi salam. Yanzu misali, kwamishinan 'yan sanda ne wanda babba ya kawo masa, ko soja, wanda da ke ne soja ne, bari da ofisina. Kamar soja tana wajen major general, sai wani captain ya zo ya kawo masa wata takarda, sai ya ce aje nan, ya ajiye. Can aka jima, general ya ɗauki takarda ya duba, sai ce wani aikin banza ne wannan. Sai ya kirawo kofur, sai ce kai kofur, kira mun shashashan captain nan mara hankali, kira mun shashashan captain nan. Amma kofur aka gaya wa janar ya tura kofur wajen shashashan kyaftin ya kira saboda ya yi laifi a takarda. Idan kofur ya je ca zai shashashan kyaftin, a'a, ya ga aka ake shi cewa zai shashashan kyaftin ka zo ya faɗa mana ya yi ba kayan zaki. In ya je sai ya yi haka ya ce sa oga yana kiranka. In ya ce to, sannan ya juya ɗin ya ce to, sannan ya sake haka, ba ruwa na da abin da yake tsakanin su. Ko ba ka ba ne? Saboda haka in Allah ya kira annabawa da sunansu ƙarar, kai ka saya ka ce annabuwa da kuma ka ce alaihi salamu. Yawwa, haka suke. Ya wala tajaru bi kar ku dinga kiransa Muhammad. Akwai irin Larabawan ƙauyen da sun zo gidan annabi sai su fita gidan bai fito ba ne, ya Muhammad, ya Muhammad. Irin Larabawan ƙauye ne su ma Allah ya faɗe su a nan. Barka ji Allah na gaya maka matsayin manzan Allah, shi ya girmama kayansa, kai ma ka girmama shi. In ka ƙi, kai kuma ya cire ma girman. Komai girman ka, Allah ya cire ma girman ya watsa da kai. Kar ku kira shi ka jahar ba'dukum li ba'd, kamar da kake kiran abokinka, wane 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 wane. A an tahbata a'malukum. Kiran annabi da sunansa ƙarar ba girmamawa, Allah ce zan ɓata aikin. An tula shi a wuna Allah ya ci ba ku sani ba. In dai za ka kira annabi da sunansa bisa rashin girmamawa, Allah ya ce zan ɓata maka aikinka. Ga shi a nasin Qur'ani na.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر
azim. Lokacin tashi yayi ga karatu. Ayoyin nan na gaba ba kuma ayoyin yaƙi ba ne, suna buƙatar faɗin girman manzon Allah. Ita kanta sura gaba ɗaya yana da kyau a mutane masu dinga, ku dinga zuwa da Qur'ani kuna dubawa saboda gaba. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imani, kiyaye mana addini da mutuncin mu, kiyaye mana ƙasar mu, ba mu lafiya da zama lafiya saboda albarkar Annabi Muhammad. Salati 10 ga Annabi Muhammad. هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cikin imani. Muna cikin goman ƙarshe. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan ta mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yi mana zaɓin shugabanni masu albarka. Allah ka yi mana zaɓin shugabanni masu albarka. Allah ka yi mana zaɓin shugabanni masu albarka saboda manzon Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Harfa 19, idan Allah ya maka arzikin karanta su, insha Allah mala'ikun nan na wuta alaiha 19, in Allah ya ba za ka game da su ba. Bismillahir rahmanir rahim tana da muhimmanci ba na wasa ba. Duk abin da mutum zai yi, idan yana son abin ya yi albarka, ya ce bismillahir rahmanir rahim. Mota za ka hau, jirgin sama za ka hau, abinci za ka ci, ruwa za ka sha, saduwar iyali, duk abin da za ka yi mai kyau ka ce bismillahir rahmanir rahim. Ko likita ne kai, za ka yi fiɗa, ko za ka yi allura, ko za ka samu wani magani, ko za ka wanke wani magani, in za ka fara ka ce bismillahir rahmanir rahim. In Allah ya yarda za ka ga alkhairin abin da kai niyyar yi. Duk abin da mutum zai yi idan baya bismillahir rahmanir rahim, bai da albarka. Wani shedan da wani shedan abokinsa sun haɗu. Shi wannan shedan sai ce, kai, ya ga ka rame? Ce, kai kuma na kayi ƙiba, me ya faru haka? Shi wanda ya rame ɗan sai ce, na ga wani masifaffen mutum ne, komai zai sai ya ce bismillah. Abincin ma ba ma ci tare, in yi bismillah ba na iya ci. Ruwan zai sha yi bismillah. Ce ai wani wawa na gaba da shi ne kuma duk abin da zai da ihu da bakar magana haka yake, sai mu ci tare. ‘Ya'yansa ma duk namu ne tare ni da shi. To kaga bismillahir rahmanir rahim, annabi na cewa duk abin da za a karanta in an yi basmala sai ya zama mai alkhairi. In ku babu to in ba a sa ba sai ya zama mai yankakkiyar albarka. Ya ayyuhal ladina amanu, wa kun da kuka imani da Allah, kuka ba da gaskiya da Annabi Muhammad, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku aikata wani abu ku wuce gaban Allah. Allah bai ce ba ku yi gaba, Annabi bai ce ba ku yi gaba, kada ku yi wannan. Kullum na gaya ma 'yan uwa masu wa'azi, mu ji tsoron Allah. Mu dai ba annabawa ba ne, kuma dukkan masu yin sabo ne, amma fiyayyen mai sabo mai istighfari. Kada mu dinga yankewa mutane ƙauna daga rahamar Allah, mu dinga cewa in kayi kaza Allah ba zai yafe maka ba, in kayi kaza ɗan wuta ne kai, in kayi kaza kai kafiri ne, in kayi kaza kai kaza ne. Ko maganar ɗariƙa da muke da sauran ƙungiyoyin addini, ba wanda zai ce a zamanin Annabi ana Tijjaniya ko Kadiriya ko Izala, ba mai san su. Ha? Saboda Allah jama'a, sun kun gani, saboda haka wani abu ne ya zo bayan Annabi Muhammad. Duk wanda ya kafa ƙungiya in ta addinin Musulunci ce, a kyakkyawan zatonsa, kullu hizbin bima ladayhim farihuna, a kyakkyawan zatonsa turba ce mai kyau. To wani garin ya bi turban mai kyau sai ya kauce.
Saboda haka yan uwa, kar a dinga wucewa Allah bai ce ba ka wuce gaba ka ce ka yanke hukunci ka ce ya ce, ko annabi bai ce ba ka yanke hukunci ka ce ya ce. Kada ka yi haka. Kullum ina maimaita mana, jiya na gaya mana, duk mutumin da ya ce da ɗan uwansa musulmi kafiri, to kalmar kafircin idan ta tafi ba ta samu shiga ba, to za ta dawo wajen ka kai da kace wannan mutum kafiri ne, kuma dole sai ta sami gindin zama a wajenka. Shi yasa ba a so ana yaƙi, wani sahabi ya daga takobi zai maka ma wani, sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ce a ƙarya kake, sai maka ma takobi sai kashe shi. Bayan an gama yaƙi ana zaune gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba labarin, aka ba manzo Allah labarin wannan abin da ya faru. Ai gawa ne wani ya kalmar shahada amma an kashe shi. Annabi ran sai ya baki fuska annabi ta canza. Ta ce Usama ya yi kalmar shahada ka kashe shi? Ya Rasulullahi, ai ya ji tsoron takobi ne shi yasa da kashe shi. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani? Bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Shi ya Rasulullahi, shi kansa ya ce ya gwammace a ranar ina ma bai musulunta da wuri ba sai daga baya, saboda fushin da manzon Allah ya ce ya Rasulullah, a nema mun gafara gurin Allah. Ya ce ya zan yi da kalmar la ilaha illallah da ya faɗa? To mutum yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka ce masa kafiri, ka ce masa mushriki. A to idan zai dawo ga Allah me zai faɗa? Kalmar shahada zai sake wata sabuwa? Mu dinga yin asannu asannu yan uwa, mu dinga yin adalci. Ko wani kure ne wani yake yi, kai ka gane kure ne, ina yiwa shi bai san kuren ba, amma ka lankaya masa da ƙarfin tsiya ka da shi daga addinin musulunci. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wa taqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah sami'un, Allah mai ji ne ga zantukan bayi, alimun, Allah masani da ayyukan da bayi suke aikatawa. Yadda ya san na ɓoye na fili haka ya san na ɓoye, babu gaibu ga Allah, ba wani abu a ɓoye ga Allah. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم، أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah. Doka ce, ya ayyuhal ladina amanu. Kaga ko zancen manzon Allah ake a waje, sai ka yi haƙuri, kar ka ɗaga muryarka saboda ladabi ga manzon Allah. Idan yanzu wani ya zo ya wakilci gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki a wajen taro, idan ya miƙe fa zai yi magana, cewa za a yi mai martaba sarki wanda ya samu wakilcin wani, mai girma gwamna wanda ya samu wakilcin wani ko mataimakinsa, mai girma shugaban ƙasa wanda ya samu wakilcin mataimakinsa ko ministansa. Kun ga idan za a yi magana, ana kasa kunne ne a ji magana ce ta gwamna ko ta sarki ko ta shugaban ƙasa, sai a ce a shiru. Har ma in za a yi sai a ce jama'a kowa ya sa wayarsa a silent, wai ma ba a so a yi, ba a so a ji ƙarar waya, saboda mai wani babba zai yi magana. To in Allah yana magana, wai za ku da Qur'ani ko fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Ya ku wanda kuka yi ma, in ana karatun Alqur'ani, za a yi karatu, Allah ya ce maza ku shiru, ku nutsu, Allah ne yake magana. Kar ka ɗauka mai wa'azin ne yake magana, a'a. Kada ka ɗauka mai jan bakin ne yake magana, a'a. Allah ne yake magana, domin zancen Allah ne.
Shi wakilin sarki, wakilin gwamna, wakilin shugaban kasa, ai wakilci abin da shugaban kasa ya rubuta ne zai karanta, bai zo ba aka ce wani ya karanta. Saboda haka magana yake yi. Saboda haka Alƙur'ani idan ana karantawa magana Allah ne. Na mana magana da nan, idan kana bi gindin danja da wajen gosulo, za ka dinga ganin yara suna tallan ƙur'ani. Kaga mutum da ƙur'ani guda biyar ko shida, Alƙur'ani guda biyar ko shida, wani a ka, wani a hannu, ga fina-finai kuma na batsa da na wasan kwaikwayo da wane ne a cikin Alƙur'ani. Babu girmamawa. Allah ya kuwa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah daidai gudu a san girman Alƙur'ani. Idan annabi yana ana zancen manzo Allah, a san darajar girman maganar Annabi Muhammad. Ba daidai annabi yake da kai ba. Su ma cewa annabi daidai yake da kowa, a inda su ma suke maganar, su ma ba daidai suke da wanda suke tare da su ba. Amma yana cewa annabi daidai ba, annabi mutum ne shi kamar kowa, wai yana ci kana ci, yana sha kana sha, yana zuwa kasuwa kai ma kana zuwa kasuwa. Wannan wulaƙanci ne, wulaƙanci ne. Manzo Allah ya wuce a siffanta shi da irin wannan kalmomi, bai kamata ba. La tarfa'u aswatakum, kar ku daga muryarku, fawqa sautin nabi. Idan annabi na magana ka daga murya? A'a. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'd. Idan kun tashi za ku yi magana, za ku yi magana da annabi ko za ku yi maganar annabi, kar ku dinga kiransa da Muhammadu, dinga kiransa da ya Rasulullahi, ya Nabiyallahi, ya kaza, ya sunayensa da Allah yake mar alkunya. Allah ya girmama shi, yana so ya nuna ma girman Annabi Muhammad, kai ma ka girmama annabi. Kana kallon yanzu za a karatu Alƙur'ani, wai yanzu ma wani karatun Ƙur'anin abin mamaki ya zama kamar wani gaye, kamar wani gaye. Sai mutum ya ɗau kwamfuta sai sa a gabansa. Ka ɗau littafin Allah ka riƙe a hannun ka samu albarka. Wannan duk da mun san wani ci gaba ne aka samu, ba laifi ba ne, tunda ba a ce kar ka ɗau kwamfuta ka duba Alƙur'ani ko kar ka ɗau kaza ba, a'a. Amma wani kar abin ya sa maka wani jiji da kai. In jiji da kai ya zo ma sai ka bata aikin ka. Ko wani in ya zo ya dinga cewa wannan kuma bai wannan, ka ce ai karatu ne a cikinsa. Ka dinga jin wani abu a ranka kamar ka fi sahabbai ma ko ka fi wasu malamai magabata, aikin ka sai ya ɓaci. Saboda haka mu dinga ɗaukar Alƙur'ani muna riƙewa, ba wani burgewa ba ne don ka sa kwamfuta a gabanka kana kallon karatun kana wani juyi. Na ga wani ma Allah ne ko sai ko da ke na yi musu magana kwanaki, yana kan kujera, ina hadisan annabi yake ja masu ƙarfi, amma abin mamaki ina da ina haka, dama kujerar mai juyawa ce, yana haka, ina haka. Sai na gaya wa malamin sa rashin Allah ko za a yi masa magana, ba fa maganar siyasa yake ba, maganar manzon Allah yake. Amma yana juyi akan kujera. Na ga wani ma ana yi sai ya sha Coca Cola sannan ya ajiye akan tebur ana karatun. Kada mu duk irin waɗannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi, mu tsaya mu dinga kula, muna samun nutsuwa. Duk da haka ma muna yi da gaba faɗuwa yake yi, ƙila ba don Allah ma muke yi ba, Allah shi san abin da yake zuciyarmu. Shi sa manzo Allah ya ce wanda ya nemi ilimi dan yayi jayayya da malamai, ko ya juyo da fuskokin mutane zuwa wajensa, ko ya nuna cewa shi wane ne, annabi ne yake magana da musulmi yake magana, ya ce laqiya Allah maktuban baina ainihi aisa min rahmatullahi ta'ala. Zai gamu da Allah a goshinsa an rubuta Allah ya yanke masa ƙauna daga rahama. Da ka nemi ilimi don jayayya, da ka nemi ilimi don a ce kai wani ne, da ka nemi ilimi don ka juyo da fuskokin mutane zuwa gurinka a ce ba ka maka, ai wani ya iya huɗu ba, ai kira a karatu ai sai wani, wa ai fasarar karatu sai wani, ai hadisi ai sai wani. Kai kuma kana wani ji kana cewa in ba nan din ba na zo ina za a ji su wani mai suka iya, kana kushe waɗansu. Ka fita daga tsarin Allah, ka shiga naka tsarin Allah sai ya rabu da kai.
Annabi sallallahu alaihi wasallama an hana a kira shi da sunansa kamar yadda za ku dinga kiran sunan junanku. Kuma ya ce man Tijjani, in ce maka Awalu, in ce maka Abdu, in ce ma Haya, in ce ma Faru misali, kaga in ce maka Abdulmajid, ban ce maka Alhaji ba, ban ce maka Malam ba, ban ce ma Halifa ba, ban ce maka wani ba, a'a. Amma Annabi ya fi ƙarfin haka. Na gaya mana cewa da sahabbai suka tambayi Annabi, yaya za mu yi maka salati? Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Manzala in ya ce ku ce mun Muhammadu, ya sha faɗa da mai ce sunana Muhammadu. Kuma duk wani babban mutum yanzu, ko kwamishinan 'yan sanda ne, in ka duba nan kirjinsa, ko janar na soja, in ka duba nan kirjinsa, sunansa ne tsaba, ba magana, ba mukamin. Ko sarakuna nan, duk wanda ka gani in ya sai hannu sai ce sarkin kaza. Misali, Allah ji kan marigayi a jikin Ado Bayero, sai ce Ado Bayero sarkin Kano, haka ke rubutawa takarda. Duk wanda ya ga takardar sarki haka yake. Wannan ba haka ke, ba wani magana irin girman nan, girma girma girma, a babu. Girman yana gurin Allah, Allah ne san mai girma. Amma dai lallai in za a yi wa manzon Allah salati, a ce mar sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina. Kamar da nace muna gaya mu shugaban karamar hukuma ya shugaba. Kuma kace da manzon Allah ya shugaba, ka yi kure? Ba kai kure ba, ka girmama shi. Allah ya ce an tahabata a'malukum, ayyukan ku sai su ɓaci in kana rena sunan Annabi. Na ce ma ko ɗa ne da kai ka saba Muhammadu, kar ka kira shi da sunan Muhammadu ka zage shi. A'a, yi makara ko bakar magana za ka gaya mara, ka duba girman Annabi Muhammad. An tahabata a'malukum, aikin ku ya sai Allah ce sai ya ɓata aikin ku. Wato la tash'urun, aikin ku ya ɓaci ba ku sani ba. Na'am.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Akwai mutane na gari irin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Da yawa daga sahabbai da wannan aya ta sauka, idan za su yi magana da Annabi, yadda ka san raɗa, yadda ka san raɗa haka suke yi. Na gaya muku akwai wanda ya zauna a gida ya ƙi fitowa saboda muryarsa babba ce, kada ya zo masallacin Annabi ya yi magana Allah ya rusa aikinsa. Wannan aya da malam ya ja, ko a talabijin in ka duba daidai kabarin manzon Allah, za ga ita ce a kan kabarin Annabi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, ko ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi, yana nan a rubuce a kan kabarin Annabi Muhammad. Don ma in ka zo gurin, ga shi dai yana kabari, a'a, ga fa abin da Allah ya gaya wa masu kaskantar da muryarsu a gaban manzon Allah. Akwai kuma wanda ya gaya masu daga murya: innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, waɗannan da suke tausasawa, suke ƙanƙan da kai, suke ƙasa-ƙasa da muryarsu nan ga Annabi Muhammad, sai Allah ya yabe su, sai ce ulaika alladhina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa. Waɗannan mutane Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci zukatansu, ya sanya musu imani, tunda suna ƙasƙantar da kai da muryarsu nan ga Annabi Muhammad. To menene matsayinsu? Lahum maghfiratu. Kai shiru ana maganar manzon Allah ma ka nutsu. Shi sa nake ta magana cewa ana karatun Qur'ani, ana karatun hadisan manzon Allah, sai ka zo su wasu na kabara kamar suna ihu, ba girmamawa, kamar ba maganar manzon Allah yake ko maganar Allah ba. Ko ana mutum kirari, kai ka ce kamar wani ɗan gangi ko wani ɗan tauri ne ko wani babban ɗan siyasa. Kamata yi dukkanin mu gaba ɗaya mu nutsu idan ana karatun Qur'ani. Fastami'u lahu, Allah ce, wa ansitu la'allakum bi.
Amuna Allah ne ya faɗa da kansa. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lahu maghfiratu, suna da gafara mai girma nan ga Allah, wa ajrun azimun, da lada mai girma. Ga gafara, Allah ya ma gafara. To sannan sai Allah ya faɗo ɗansu wawayen Larabawa da suka zo gidan Annabi, sun taho daga ƙauye, sun taho gidan manzon Allah, sai suka dinga kiran Annabi ta katanga. Manzon Allah baya masallaci, sai suka zo, sai suka tsaya bakin katanga, "Muhammad, kai Muhammad!" Wai in yanzu zai fito, sai Allah ya ce, "Kai, kar ku mun koyanci, kun ji? Annabi za ku yi koyanci? In ka taɓa Annabi, Allah ne ke rama." To kaga waɗannan ba fa sun zo ne da wani matsayi, to balle wanda zai raina manzon Allah. In an yi magana ka ce Annabi bai isa ba. Waɗannan in an ce ma sahabbai ne, tunda sun zo suna kiran Annabi, Allah ya ce, "Kai, karko Annabi na kiran ƙauyenci. Annabi dan birni ne, Qur'ani dan birni ne." Mai gaya musu?
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Innal ladina yunadunaka, haqiqa waɗannan da suke kiranka Muhammad, yunadunaka ka ɗin nan Annabi Muhammad, min wara'il hujurat, ta bayan ɗakunan matanka. Allah ya ce aktharuhum la yaqiluna. Allah da kansa ya faɗi ba su da hankali, kawai ne. Allah ce ba su da hankali. Da dai me?
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har ka gama abin da kake cikin iyalanka ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, da ya fi alheri gare su. To mana wannan ma kenan, ba rashin kunya suka yi wa Annabi, a ƙauyanci ne, ba su sani ba. A kaga akwai wanda ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fitsari, fitsari ya kama shi, ya tashi ya tsuguna yana fitsari. Aka yi ca a kansa, Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya yi fitsarin ya gama, Annabi ya ce a kawo ruwa, ga a kawo ruwa, ce a kwara. A kwara, shi ma ya dinga wani muzure saboda an yi ca a kansa. Annabi ne kawai likita ya yi masa magani. Ce Allah ke ji kaina ni da Muhammad, banda sauran. Saboda ya ga Annabi ne likita, shi tausaya ma. Har Annabi ya ce, "Haba bawan Allah, ka sha makance ni rahmar Allah mai yalwa irin wannan." Sai ya ce mako. Ya zo ya zauna. Ya ce nan masallaci ne, waje ne na ibada. Ya ce to, waje ne na kaza, waje ne na kaza, ba a kaza a nan, ba a kaza a nan, ba a kaza a nan. Ya ce na gode ya Rasulallah. Ya koma ya zauna. Kaga Annabi likita ne. Ina wanda ya zo saurayi mai yawan sha'awa a cikin sahabbai, ya ce ya Rasulullahi, ina so ka yi min izini in yi zina. An sahabbai suka yi, Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ce mazo, zo. Ya zo kusa da manzo Allah. Annabi ya ce me kace? Ya sake maimaitawa, ya ce ni mai yawan sha'awa ne. Annabi ya ce kana so a yi da babarka wadda ta haife ka? Ya ce a ya Rasulullah, ina, ai ba ma wanda zai yadda a yi da mahaifiyarsa. Kana so a yi da ƴarka? Ya maimaita abin da ya faɗa, ya ce ba ni mutum, ina. Kana so a yi da kaza ta ka yi? Annabi ya faɗi uwa da matarsa da kaza. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce uwar da ka gani uwar wani ce ko ƴar wani ko kaza. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka shirye shi, Allah ka yi masa kaza. Amma manzo Allah ya bar addu'a ta alheri. Wallahi kafin Annabi ya gama, sha'awa ma ta fita a jikinsa, ba ma ta ba. Ya ji ma yana sha'awa wata mace da wani babu ta fita. Annabi ya masa addu'a. To manzo Allah likita ne. Allah kai mana albarka. Allah ya ce innal ladina yunaduna walau annahum sabaru Da sun yi haƙuri har ka fito, da kana khairan lahum, da ya fi alkhairi gare su. Wallahu ghafur. Waɗannan mutanen da suke maka haka a rashin sani, Allah ya musu gafara. Rahimun, ya ji kansu. Dama Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin ƙai ne. Akwai wasu al'ummai da suka zo, mutum 70 ne daga Bani Tamim. Sun zo ne lokacin irin gajiyar rana, rana ta irin zafin nan, lokacin da mutane, mutum zai je ya jefar da mayafinsa, ya ɗan kishingiɗa, ya ɗan irin ɗan bacci na rana kafin a tashi kuma ya sallah. To lokacin suka zo, Annabi baya masallaci. To shine maimakon su yi haƙuri, shine suke kiran manzon Allah ta bayan katanga. Da yake duk ɗakunan haka suke dai, ɗakuna ne ba irin na zamani ne yanzu bankan bankan ba da katuwar katanga da makamantan wannan. A'a, Allah ce da sun yi haƙuri da ya fi a gare su, amma Allah ya yi musu afuwa. Na Allah mai gafara ne ga bayinsa, mai jin ƙai kuma gare su. Sannan ya ce mai
يا
wannan ana nuna wa mutane yadda za su yi zaman lafiya. Zaman lafiya musamman ga mai mulki da mai hulɗa da jama'a, sarakuna, manyan 'yan siyasa. In na ce manyan 'yan siyasa, ba sai na faɗi kowace siyasa ko girman ba, da manyan tajirai da manyan malamai. Wani baya rasa munafiki a kusa da shi, ɗan tsegumi wanda zai je ya ɗebo maganganu ya zo ya gaya ma, ya tayar maka da hankali, ka faɗi baƙar magana, kai kuma in ba a yi sa'a ba, ba bincike, waye ranka daɗe ya, wallahi ba za mu yadda ba. Ce me faru? Wallahi ba wallahi ba za a yadda ba. Shi ne ya isa. Ce me faru? Ce ɗauke ba ku ji abin da wani ke gaya maka ba ne? Ba ku ji rediyo ba ɗazu? Ba ku ji rediyo ba? Ƙila abin da ya faɗa ɗaya ne ko biyu, sai ya ƙara biyar kai. Ko kuma ɗazun da ya ce ma kaza da kaza da kaza. To kai kuma kar ka hau. Idan kuna hulɗa da mutumin, kirawo shi. Shi wannan yana nan a zaune, ka kewaya ba ka ce wani kira mu wani. Da ya zo ma ya shigo ya gan shi ya zo, idan ba a isa a ba cewa zai Alhaji ta ina da ɗan wani huzuri nan zan yi nan. A sai ka ci a zauna. Yanzu ya zo ya kawo zancen mutum. In dai kana son ka zauna lafiya, ka huta, kai baccinka mai daɗi, to kai hattara da munafiki da annabi. Yasa Allah ya rubuta ƙofa aljanna ke haramun ce bisa kowane annabi. Ina nan a rubuce, annabi mai bai shiga aljanna. Wannan sura da za a zauna wajen malaman zaure, ka yi haƙuri gurin malami, sai ka yi wata guda yana maka fasararta. In kun je ƙarshe, in ka dawo baya, abin da zai sake gaya ma daban. Ku daina yadda idan wani ya zo ya ce ma kaza, ko a waya ne wani ya ce maka, yanzu ba sharri ba ne. Idan yanzu wani gida ma sai ya ɗauko wata kan wata mace, ya ɗauko kanka, ya haɗa a kwamfuta, ka rungume ta, ta rungume ka, kuma a ce kai ne. Mai hankali ne zai san ba kai ba ne. Amma haɗawa kamar gida ma sai a haɗa yanzu. Ko me za a yi? Ba abin da za a yi. Ko man gida ma a yi ma kan jaki. Kanka ƙato kamar jaki, ga dogon ƙafarka da babbar riga ko da kwat da turoza. Saboda haka waɗannan ayoyi dole sai mun yi hattara in muna so mu zauna lafiya. Wannan abin da sa na kirawo ka yanzu, wane ya zo ya ce min ka ce min kaza, sai na ga bai kamata in maka munafunci ba, in ɓoye ma. An kare ni ya ce ya gashi a zaune. Kai maimaita mai kace mu. Wane, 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 kuna ganin shi ba? Ai, maimaita mai kace? Ce a Alhaji, ba shi nake nufi ba, ba Tukur ba, Tukuro. A'a. Alhaji, eh, ka wa ba Tukur ba, Tukuro. Amma da ce bai Tukur misali. A'a, to idan kai wannan gobe ko an faɗi na gaskiya ba zai zo gaya ba. Idan wani ma zai zo ya faɗa sai ya ce kai Karkaje, wallahi karkaje, ya yi kira mutumin ya kure ka, ko ba ka ba? Kaga ka huta. Shi wannan da ya zo ɗin sai ya ƙara ganin girmanka, kai ma ka ƙara ganin girmansa. Waɗanda suke gefe kuma, idan wani ya ji labari za a zo a yi zancensa a wurin wani, sai ce kai karka ji gaya, in ka gaya masa za ka ji kunya. Ina fatan.